Wani babban malami a ƙasan Iran ya yi jawabi a jiya, inda ya ce ƙasan Iran suna shirin ƙera wani missile wanda zai yi dogon zango har zuwa ƙasan Amerika, wato 15,000 km, 900 and 300 away miles from Iran to USA, wanda zai shiga ƙasan Amerika. Ya ce za su ƙera wannan makamin missile ne wanda zai je dogon zango, zai je ƙasan Amerika, ba don komai ba saboda ƙasan Amerika, mutanen ƙasan Amerika su ji yanda muke ji, yadda ake ji da idan an kai maka hari da missile, ya za ka ji, asaran da za ka yi, sannan kuma jinin da za ka zubda. Ya yi wannan jawabin ne a jiya ranar Friday, inda ya ce suna nan already suna da missile 2000 km wanda zai je har ƙasan Isra'ila, ko a ina a ƙasan Isra'ila. Wato wanda zai tafiya 1230 2000 km, wanda zai je ko ina a ƙasan Isra'ila. Ya ce yana addu'a wata rana missile ɗinsu zai je inda Benjamin Netanyahu yake, wato zai sallami Benjamin Netanyahu a doron ƙasa. Wannan shine ake nufi war strategy, dabarun yaƙi. Already idan sun ce za su mallaki abu, sun riga da sun mallaki abun already. Ba zai yi magana ba ba tare da sun mallaki abu ba. Idan ka ce za mu ƙera abu, to already an riga da an ƙera shekara 3, 4, 5 da ya wuce. In fact, su ma Amerika sun san cewa ƙasan Iran ta mallaki ICBM, wato Intercontinental Ballistic Missile, wanda zai tafiya 50,000 km daga ƙasan Iran zuwa ƙasan, wato 9,900 miles zai je ƙasan Amerika. Amma 15,000 km zai yi tafiya a ko'ina a ƙasan Amerika, wato duk inda za a tura shi within the range of American state, wato yanda yankin Amerika gaba ɗaya ko'ina zai je. Amma 9,300 zai shiga Amerika amma ba ko'ina ba. Amma 15,000 zai yi yawo a ko'ina a ƙasan Amerika duk inda aka tura shi. Sannan kuma a ƙasar Iran tana shirin ɗibe duk wani missile nata, Kheibar Shekan da sauran missile ɗinta, za ta mai da ita wannan underground na Zagros Mountain, underground missile storage, missile facilities wanda take da shi underground. Ta ce za ta mai da shi ƙarƙashin ƙasa ba don komai ba saboda bibiyan da Amerika take yi through surveillance, ta gano inda take ajiye makamai, kar ta kai mata hari. Suka ce za su ɓoye shi ba don komai ba saboda bibiyan inda suke ajiye makamai da ake. Suka ce duk wani makaminsu za su mai da shi underground saboda tsaro. Waton ba ƙasan Iran da kake ganin su mutane ne wanda suna da hikima. You understand? Duk abu da ke ganin su suna da hikima, suna wato ƙasan Iran suka ce sun jima, sun jima, sun fi shekara 20 suke koyan yadda za su yi nasara akan Amerika kuma yadda za su yi yaƙi da ƙasar Amerika. Suka ce sun jima suna duba duk wani sansanin sojan ƙasan Amerika da ke Gabas Tsakiya, da inda suke ajiye makamai, da inda suke ajiye sojoji, da inda suke ajiye drones hangar, F-35 hangar, duk wani salon yanda suke ajiye kayayyakin faɗa. Suka ce sun jima da gane inda suke ajiye komai. Suna bibiyan su, suna bibiyan su, suna duk leƙen asiri, komai sun jima da jimawa. Sanda wannan yaƙin ya zo, suka nuna wa Amerika cewa ba suna da capacity da za su iya destroying ɗin sansanin sojan Amerika a ko'ina yake a Gabas Tsakiya. Allah ya sa mu dace.